بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, wanda ya dace da 4 da wata na biyu, watan Safar, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 21 da wata na 8 miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Adda'u wad-Dawa, wanda wasu suka fi sani da Al-Jawabul Kafi liman sa'ala anil Jawabil Kafi, wallafar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala. A cikin wannan masallacin mai tarin albarka na Al-Furqan da yake wannan unguwa mai tarin albarka ta sunan unguwar Tudun More, Tudun More ce na kusa da Aran Delete na garin Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau za mu tashi darasi na 21 a jerin darasin da muke gabatarwa na wannan littafi. Da fata Allah subhanahu wataala ya jagorantar da mu zuwa ga abin da yake daidai, kuma ba mu ikon faɗin daidai da kuma aiki da abin da muke karantarwa. Allah ya ba mu ilimi mai albarka, mai amfani. Allah kakka jarrabe mu da ilimin da ba albarka cikin ba amfani. Muna akan bayanin da malai yake yi na rudewa da wasu suke yi da kuma yadda duniya ta yi musu wankin babban bargo ta ɓangaren hankali, har suka kasa saita al'amura na addini, suke su dinga yin tawili cikin al'amarin Allah subhanahu wataala. Muna akan fadar malam da yake cewa fa ya lillah ma dhannu ashabil kaba'iri waz-zalamati billahi idza laquhu wa mazalim al-ibadi indahum, fa in kana yanfa'uhum qawluhum hasanna dhununana bika lam yu'adhib zalim wala fasiq, falyasna al-'abdu ma sha'a وليرتكب كل ما نهاه الله عنه وليحسن ظنه بالله فإن النار لا تمسه، فسبحان الله ما يبلغ الغرور بالعبد. Ina jin a nan muka kwana ko? Za mu tashi fadar malam da cewa qad qala Ibrahim liqaumi. Hakikan annabin Allah Annabi Ibrahim ya fada wa mutanansa bayan malam ya koro wancan zancen cewa in dai har abun haka ne yadda mutane suke tsammani, to ba wani azzalimi da Allah zai azabtar, ko wani fasiki, ko wani wanda ci amana a duniya da Allah zai azabtar, kuma kowa zai iya yin abin da ya ga dama tunda al'amarin haka ne. Shine malai ke cewa wannan ya kai matuƙa wajen tabewa ta hankali da kuma ruɗuwa da duniya.
Sai ce wa qad qala Ibrahim liqaumi, haqiqan annabin Allah Annabi Ibrahim ya ce wa mutanansa, annabin Allah Annabi Ibrahim ya ce wa al'ummarsa, a ifkan alihatan duna Allah turidun fama dhannukum bi rabbil alamin. A lokacin da mutanansa suke bauta ma wurin Allah subhanahu wataala, sai ce yanzu allolin ƙarya, shine a ifkan alihatan duna Allah, allolin ƙarya suke koma bayan Allah, turidun kuke bauta ma, fama dhannukum bi rabbil alamin. Me yaza amanin ku, me kuke zato da ubangi subhanahu wataala a ce kun mutu kuna bauta ma allolin da suke na ƙarya, ya al'amarin zai kasance tsakaninku da Allah a ranar tashin alkiyama? Ai fama dhannukum bihi an yaf'ala bikum idza laqitumuhu, me kuke tsammanin Allah subhanahu wataala zai yi muku idan kuka da Allah subhanahu wataala? Wa qad abadtum ghayrahu, alhali kun bauta wani Allah subhanahu wataala. Wato wannan tambayar ya kamata a ce duk mutum mai lafiyayyen hankali ya dinga wa kansa tambaya a lokacin da yake saba ma Allah subhanahu wataala, cewa ya al'amarin zai kasance tsakanin shi da Ubangiji subhanahu wataala a lokacin da shi Allah ya tsayar da shi yana tambayar sa, wani ashe ba ni ban hana kaza kuma ka aikata? Ina fatan mu fahimta. In muka ɗauki ayar, to tana karantar da mu ashe ya kamata mutun ya fahimci wannan a rayuwa. Me zaka ce wa Allah subhanahu wataala a lokacin da Allah zai tambaye ka cewa shi Allah ya haranta, ya ce kad ayi, kuma sai ka aikata abin da shi Allah ya haranta? Me kake tsammanin Allah zai maka a lokacin da ka sanya ka kasa baiwa Allah subhanahu wataala amsa? Malaci wa man ta'ammala hadha mawdi'a, duk wanda ya zurfafa tunani, ya kure a daka wajen tunani game da wannan a cikin wannan wurin, a cikin wannan bigirin, haqqat ta'ammul, malaci mafi girma tunani na nagartacce na nazari da kuma hangen nesa, wa alima anna husnul dhanni billahi huwa husnul amali nafsuhu. To a lokacin zai fahimci cewa abin da ake nihi da kyautata ma Allah zato shine shi ya kyautata aiki wa rayuwarsa. Jama'a mun fahimta? Idan mutun ya tsaya ya fahimci wannan maganar da kyawu, Annabi Ibrahim bai ce wa babanninsa, a ifkan alihatan dunallahi turidun fama dhannukum bi rabbil alamin. Yanzu allolin da kuka kaga kuke bautawa, allolin kogi na ƙarya kuka bauta ma, to me kuke tsammanin Allah zai yi muku a inin alkiyama idan Allah ya tambaye ku? Sai ta duk wanda ya fahimci wannan maganar, to ya kamata a ce ya zurfafa tunani akan abin da yake yi na ba daidai ba, wanda shi Allah ya haranta ya hana ka, sai kai wa kanka tambaya, ka tambaye kanka ya al'amarin zai kasance, tunda dole sai ka haɗu da Allah subhanahu wataala. Ita haɗuwa da Allah la mahalata, ba shakka sai mutum ya haɗu, ka so ko baka so ba, wallahi sai ka haɗu, kuma sai Allah ya baka littafin aikinka, kuma littafin nan za a baka ne ko da hannun dama ko kuma da hannun hagu. In aka baka littafin ka na hannun dama, to a nan ne fa za maka hisabi mai sauƙi. Kuma wanda aka bashi littafin shi na hannunsa na hagu, to Allah subhanahu wataala ya kare mu. Allah ce fasawfa yad'u thubura, zai dinga kiran halaka na halaka halaka. Allah ce wa yasla sa'ira, kuma a ƙarshe za a tsoma sa cikin wutar jahannama, Allah ya kare mu. To tunda ba shakka kowa sai ya haɗu da Allah subhanahu wataala, ashe wanda yake saban Allah to sai ya tunanin wace irin amsa zai bai wa Allah subhanahu wataala idan Allah subhanahu wataala ya tambaye sa. To malaci in mutun ya fahimci wannan, alima anna husnul dhann, zai san cewa abin da ake nihi da kyakkyawan zato huwa husnul amali nafsu, shine gyara wa kansa aiki, ya gyara aikin kansa gabanin ya zo. Fa innal abda inma yahmiluhu ala husnil amali husnu dhannihi bi rabbih. Malaci haqiqan bawa inma yahmiluhu ala husnil amal, abin da yake sa shi ya kyautata yayi kyakkyawan aiki shine husnu zannihi bi rabbih, kyakkyawan zatonsa wa Allah subhanahu wataala. A duk lokacin da mutum yake zato in ya hadu da Allah, in yayi abu kaza, to ga irin sakamakon da Allah zai basa, to sai ya dage ya hakurar da ransa ya samu wannan abun da Allah ya masa alkawari. A shine Allah ya ce Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, wanda yaji tsoron haduwarsa da Allah subhanahu wataala, abin da zai kai ya kawo tsakaninsa da Allah subhanahu wataala da irin tambayoyin da zai wa Allah, sannan kuma ya hana ransa akan bin san rayuwarsa. Misala ce fa innal jannata hiyal ma'wa, ba shakka a gobe kiyama aljanna ce makomarsa, Allah ya datar da mu da ita. Kaga wannan, kaga tunaninsa, kyakkyawan zaton da yake wa Allah subhanahu wataala na irin abin da Allah ya tada masa na aljanna, wannan ya sanya ya dage yayi haƙuri ya aikata abin da shi Allah subhanahu wataala yake buƙata. Malace bawa nagartace inma yahmiluhu ala husnil amal, abin da ke sa shi ya kyautata aiki, husnu dhannihi bi rabbih, shine kyakkyawan zaton da yake wa Allah, annahu yujazihi ala a'malihi, cewa duk abin da fa yayi Allah zai sakanka masa. Yanzu wannan karatun da muke zawwa, bana tantama bana shakka, duk inda ake karatu a duniya inda na addini ne zaka zo ka zauna, wallahi sai Allah ya saka maka bisa zuwan da kai zaka yi. Ka like shago ka zo makaranta ka zauna, za Allah zai saka maka gobe alkiyama. Ka fita dukiyarka ka ciyar, Allah zai saka maka. Ɗauki wani marayi, Allah zai saka maka. To shi bawa nagartacce yana tunanin cewa fa abin da zai samu a wajen Allah na lada shi yake hange, domin abin da yake da a duniya mai karewa ne, amma wajen Allah baya karewa. Ma indakum yanfat, abin da kuke da shi karewa yake yi, amma abin da yake wajen Allah shine wanzajjen al'amari. Kuma yake cewa wayuthibuhu, kuma wayuthibahu, sai zamanto annahu yujazihi wa yuthibahu alaiha, kuma Allah zai bashi lada, ya sakanka masa kuma ya basa lada akan wannan aikin da ya aikata, wa yataqabbalaha minhu, kuma Allah ya karɓa masa. Jama'a mun fahimta, bawa mai hankali nagartacce shine wanda yake kyautatawa Allah subhanahu wataala zato ta hanyar aikata aiki nagartacce, dan ya san duk abin da zai yi ba zai fado a banza ba. Yayi sadaka ba a banza ba ne, ya karanta Qur'ani za a bashi lada, zuciyar ta samu natsuwa kuma Allah ya bashi lada. Ko kun fahimta? Kaje ka kyautata ma mahaifa ka ji daɗi a rai kuma Allah ya baka lada, kuma Allah ya sakanka maka, sannan kuma Allah ya karɓa maka abin da ka aikata. Ai ba ƙaramin al'amari ba ne. Da duk abin da muke da muna da tabbacin an karɓa maka sallaka ta wuni ɗaya, wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne. To ana son mai imani ya zama to yana wannan tunanin cewa kar ka ribi abin da zaka yi asara, ka ribi girman abin da zaka samu. Shi yasa wallahi da masu hannu da shinu sun gane, to da ba wanda zai ji kiwar ya taimaka da dukiyarsa a lokacin da wasu suke fama da abin da zai ci. Kai har a shekara 10 baka tunanin abinci. Wani fa a wannan wunin abin da zai ci da iyalinsa wallahi gagararsa yake. Wani yana son yayi karatun addini, bai da halin da zai yi karatu, saboda dole karatu yanzu sai an sa kuɗi. In zaka ɗauki yau na shekara 10 ba zaka girgiza ba. To kaka dibi abin da zaka ciyar zaka bayar, ka dubi girman abin da zaka samu a wajen Allah subhanahu wataala. Da wannan sahabbai suke rigangantun aiki. Shi yasa Allah ce sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Ku yi rigangantu saboda sun san abin da ke wajen Allah. Allah ya ce ya gina maka aljanna, gida a aljanna ba ƙaramin al'amari ba ne. Kai yanzu ko shugaban ƙasar ku ya ce maka wane ka zo babban birni na gina maka gida, kake tsammanin wannan gidan? Dan Allah shugaban kasa ya kira ka ya ce na ya gina maka gida, kuma dan ka yayi wannan gidan kai aka gina ma shi, ya kake tsammanin gidan zai kasance? Na'am. To balantana mahalicin sammai da ƙasar da kuma shugabannin ƙasar baki ɗaya ya ce in kai kaza to ga abin da zai maka. Ko kun fahimta? Allah ya dace da mu. Maliki cewa fallazi hamalahu ala al-amal, abin da ya sanya sa akan yin nagartaccen aikin shine husnul dhanni, kyakkyawan zaton da yake wa Allah, cewa Allah baya wasa cikin al'amuransa, kuma Allah baya ƙarya, kuma Allah baya saba alƙawali. In Allah yayi alƙawari ba irin kamar da kai da danka ba ne kace zaka shi masa kaza kuma ka manta baka sayi ba. To shi Allah mantuwa a tsarin sa babu ta, baya mantawa. Wama kana rabbuka nasiya, ubangijinka baya mantawa.
Balantana ya ce ai na manta ba bai kaza ba. Amma duk abun kana mantawa. Da baka ji mallan suka ce ba, wa ma summiyal insanu bil insani illa li shiddati nisyani. Abun da yasa ga suna mutun al insan saboda yawan mantuwa ne. Dan annabi Adam mantuwa ke gare sa. To amma shi Allah baya mantawa. To malaci abun da yasa ya sa shi yin aiki shine husnul dhanni, kyakkyawan zato, cewa fa ya tabbatar in yayi sai ya samu. Mun bayyana wa kullama hasuna dhannuhu hasuna amalu, duk lokacin da ya kyautata wa Allah zato kuma sai ya ƙara kyakkyawan aiki a rayuwa. Yanzu ka ribi sahabban Annabi Muhammad, duk duniya ba a yi mutanen da suka taimaka wa addini, suka kyautata wa Allah zato kamar al'ummar ay kamar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba sa yin nawa wajen yin aikin alkhairi saboda sun kyautata wa Allah zato. Dubi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa wa zai saya muna bi'ir rum, ni kuma bi'ir ruma, ruma bitai almarbuta, ni kuma na lamince masa aljanna, tiken aljanna gaban Allah subhanahu wataala. A daren Usman dan Affan kasa kwana yayi, gafa aljanna manzon Allah ya ce in ka kai kaza zaka same ta. Wannan ya sanya sai ya zo gidan ba Yahudan suka yi ciniki cikin daren, kuma aka sayar masa da rijiya, saboda ganin yake yana iya ya barta wannan garabasar ta kubuce masa. Saboda miye dalili? Yana da kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wataala cewa wa tabbas Allah zai basa. Mun bayyana wannan shine muka rasa a wannan zamanin, ba ma da kyakkyawan zato wa Allah. Ganin muke kawai ai in kana ma ba akwai wanda tunaninsa kawai ai yawan yin alkhairi na sa ma dukiya ta kare. Wallahi akwai masu wannan tunani, yawan yin alkhairi yana sa dukiya kare. Ce to ni ina gina masallaci duk gari ga ko ina masallaci ne, yi bannan kuɗi da ai da so da disana sai na aje, in kaka ta yi dai tsada sai in sayar za a ci riba. Nabi yana gina makaranta, ga makaranta nan, ga makaranta nan, ga kaza da to an ji ba a da buƙatar wannan, amma ai akwai buƙatar ka kula da ɗaliban ilimi. Ba akwai ɗalibin ilimin da wallahi littafin da zai karatu gagara ta yake yi. Ya tunda jika biyu da kake ganin ba wata abu bace, jika biyu da kake ganin kai a gunka naman miyan gidanka ya wuce jika biyu, shi a gunsa in ka sai masa littafin jika biyu wallahi ka ga masa alkhairi a rayuwa. Amma kuma ba za ka yi ba. Allah ya samu wani lafiya. To duka wannan rashin kyakkyawan zato wa Allah subhanahu wataala ne. Malaki cewa wa illa fa husnul dhanni ma atba'il hawa ajzun. In ko ba haka ba, kyakkyawan zato, mutum yana kyakkyawan zato wa Allah sannan kuma yana bin son ransa, to wannan ajizun kasawa ce, ya kasa ta ɓangare. Kama fi Tirmizi, kamar da tabbata a cikin jami'in al-Imam Tirmidhi wal Musnad, kuma Musnad na al-Imam Ahmad, min hadis Shaddad bin Aus, daga hadisin Shaddad dan Aus ali Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, annahu qala, annabin Allah yana cewa al-kayyis, mutum mai wayo, mutum mai hankali shine al-kayyis, wayayyen mutum wanda yake da hankali da nagarta da sanin ya kamata. Man dana nafsahu, dana bi ma'ana hasaba, wanda ya yiwa kansa hisabi, ya bincike kansa, wa amila lima ba'da al-maut, kuma yayi aiki saboda abin da zai zo bayan mutuwa. Wanda ake kira wayayye cikin al'umma, inji annabin Allah, shine wanda ya yiwa kansa hisabi, ya bincike aikinsa, sannan kuma yayi ƙoƙari ya gabatar da aikin ƙwarai gabanin mutuwarsa ta zo masa. Sai ce wal ajizu, wanda ake kira da kuma ƙasashe, man atba nafsahu hawaha, wanda ya bi wa rayuwarsa da sarranta, abin da ransa yake so shi yake yi, wa tamanna ala Allah al-amani, kuma ya zura wa Allah gurace gurace, yana ganin kawai in su mutu za a shiga aljanna, amma kuma yana saban Allah kala da kala. Sai yana tunanin ai tunda mun haddace Qur'ani, ai tunda mun yi karantarwa, tunda muna wa'azi, ka san wani haka yake gani, tunda dai suna akwai kawai kai shi tunda sun haddace Qur'ani mai girma, Duk sabon da za su yi suna cikin ahlul lahi wa khas. Wannan yaudara kai ne, yaudara kai ne. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Wannan shi ake kira da al'ajizu, Allah ya kare mu. Malaci wabil jumlati, atakaice, fa husnul dhanni inma yakunu ma'a iq'adil asbabin najah. Kikkiawan zato wa Allah subhanahu wataala yana kasancewa ne ta hanyar kulla sababban cin nasara. Kikkiawan zato wa Allah yana kasancewa ne ta hanyar mutun ya kulla hanyar cin nasara, ka kama mutun ya kama hanyar najahi, hanyar tsira. Ka san duk abin da ke da kai cikin cin nasara a ciki, in ka kalla kana ganewa. Yanzu kamar dalibin ilimi da mutun ya ce yana son ya zama malami ko yana son ya zama arama, amma kuma bai muraja Qur'ani, bai hadda kina yiwa. Mutun yana son ya zamanto shahararren dan kasuwa mai kuɗi, amma ko babu abun da yake sayarwa, sai dai ya zo ya zauna fada a dora shahi a sarke wannan kuma a dora wannan, zai zama mai kuɗi dan Allah? Shi yasa wani mawaki yake cewa, ya ce turidun najaha wa lam taslik masilakahu, inna as-safinata la tajri ala al-yabas. Turidun najaha wa lam taslik masilakahu, inna as-safinata la tajri ala al-yabas. Yace kana son tsira, kana son ka kai najahi, ka kai cin nasara, amma kuma baka kama hanyar cin nasara ba, hanyar kwata kwata baka kama ba. Yace abin da yake so ya kasani dan uwa, inna safinata, ita jirganyar ruwa ba, la tajri alal yabsi, ba ta tafiya saman kwalta akan busashen wuri. Sai da kasan idan aka ɗauko bato aka dora saman fako ko cikin rere za ta yi. To haka duk wanda yake tunanin zai cin nasara bai kama hanya ba, to yana yaudarar kansa ne. Shine abin da mallam yake so ya nuna mana a nan. Yace wa amma in inqi'adi al asbab al halaki fala yata'atta ihsanu dhann. Amma kama hanyar halaka to ba sa taba haɗuwa da kuma kyakkyawan zato wa Allah subhanahu wataala. Mutun ya kama, misali sai aka kama mutun gashi yana zina, yana sata, yana caca, yana cin riba, kuma sai yana da kyakkyawan zato da Allah, da tunda da shi na sallah za su shiga aljanna. To malaci wannan abun baya taba haɗuwa wuri guda. Yadda ka san da wuta da ruwa ba sa haɗuwa, to haka wannan kyakkyawan zato wa Allah da kuma sabon Allah baya haɗuwa. Muddin mutum yana sabon Allah, to bai kamata ba a ce ya yarda da kansa cewa zai sha gaban Allah subhanahu wataala. Kasan su akwai wanda ma fa tunanin su fa, malam Jabir, su kawai suna cikin wayannan 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala iqabin. Suna cikin mutum 70,000 da za su shiga aljanna bighairi hisabin wala azabi, ba hisabi ba wata azaba, kawai haka dai Allah zai ce musu shiga aljanna. Yau yana tunanin sa yana ciki. Ko kun baita? To tunda yana ciki, duk abin da zashi shi ma falyafa ma sha, ya aikata abin da yake so. To kuma kaida in ji Laraba suke cewa man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so, wallahi ba shakka zai ya hadu da abin da baya so a rayuwa. Jama'a mun fahimta? In ko zaka yi abin da kake so, to shi zaka hadu da kuma abin da baka so. Shi yasa al-Imam Shafi alaihi rahmatullahi ta'ala cikin waƙi suke cewa idza kunta la tastahi. A wannan hadisi ne ma'afun ya kawo waƙen kusa yana da alaka, iktibasi ne da hadisi. In baka yin kunya, to kai aikata duk abin da kaga dama, amma to ka jira sakamakon abin da ka aikata, to wannan sakamakon sai ya bayyana a fili. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Malai yake cewa dan haka kama hanyar halaka ba sa taba haɗuwa da kuma kyakkyawan zato, domin in mutuna yana tunanin cewa zai shiga aljannar Allah subhanahu wataala, kuma ya kamata yayi tunanin wace irin amsa zai bai wa Allah idan Allah ya tambaye sa. Fa in qila, idan aka ce da kai, yanzu mutun ne zai raddi da kai, sai ce bal yata'atta zalika, ai suna haɗuwa.
Kyakkyawan zato na haɗuwa da kama hanyar halaka. Wa yakunu mustanidun husnul dhanni si'ata maghfiratillah, sai zamanto ya dogara da kyakkyawan zato ta hanyar yalwar rahamar Allah subhanahu wataala ko yalwar gafarar Allah subhanahu wataala. Ma'ana wanda yake yin wannan sai ya ce maka ai shi Allah subhanahu wataala me gafara sani yalwa ce. Kusa akwai wanda zaka ga yana sabo, sai kai masa wa'azi, sai ce maka ai Allah ɗaya ya san dan wuta, Allah ɗaya ya san dan aljanna. A wannan rashin kunya ne wallahi. Akwai su, akwai wanda za a ce ai Allah ɗaya ya san baka da wuta, baka da aljanna, Allah ɗaya ya san. Eh, Allah shi ya san dan wuta kuma shi ya san dan aljanna, amma kuma ai Allah ya nuna wa mutane hanyar tafiya wuta da kuma hanyar tafiya aljanna. Ko mun fahimta? Daga idan mutun ya kama hanyar tafiya a hutar, kuma sai a bar su akan wannan. Yanzu misali, duk wanda yake shirka, misali mushriki wanda yake shirka har ya mutu akai bai tuba ba, wannan yaudarar ka kaza kai kace yana aljanna, dan kace ta kalma shi'a ba kai laifi, saboda ai Allah ce da kasace innahu may yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna, sai ce wa ma awahu an-nar wa ma liz-zalimina wa min ansar. Yace duk wanda ya kasance yana hada Allah da wani a wajen bauta, to Allah ce Allah ya haranta masa shiga aljanna kuma makomarsa wuta. Daga azzalimai mushrikai ba sa da wanda za su cece su gaban Allah subhanahu wataala. To sai mutun yana shirka yana gori, ko sai ka ce Allah ya bashi aljanna, kana yi masa ai Allah mai gafara ne. Wannan ka yaudar kanka ne. Mun bai ci karatu, Allah ya dace da mu. Malai ce wa rahmatihi wa afuhi wa judihi, sannan kuma ya dogara da cewa gafarar Allah mai yawa ce da rahamar Allah da kuma rangwamen Allah subhanahu wataala, wa judihi da kuma kyauta, baiwa kyauta ta Allah subhanahu wataala, wa anna rahmatahu sabaqat ghadabahu, kuma wai cewa ita rahamar Allah ta rigayi fushin Allah subhanahu wataala, wa annahu la tanfa'uhu al'uqubatu wa la yadurruhu al'afu. Ba Allah in yayi mutum uquba ya azabtar da mutum, ba abin da zai karuwa da shi, sannan kuma dan ya yahi maka ba abin da zai tar da Allah subhanahu wataala. Wannan yaudarar kai. Ba shakka Allah dan yayi mutum azaba ba abin da Allah zai amfani da wannan abu, kuma idan yayi mutum rangwame ba abin da zai cutar da Allah subhanahu wataala. Amma ai hikimar sanya yin azabar da kuma amfanin saboda kowa ya daidaita akan abin da Allah yake sai daidaita akan sani. Yanzu saboda Allah wanda ya zo duniya ya mai da zina sana'a, kuma wanda yake tunanin kawai so su shiga aljanna su tare su Abdurrahman bin Auf, su Abubakar Siddiq, har yana ganin ho zai fada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yo ai a sako na Allah duk duniya ba wanda ransa baya ƙawata masa wannan. Annabin Allah ne fa da kansa, annabin Allah annabi Yusuf, annabi ne na Allah. Yace wa Allah idan baka kare ni da makirci su ba, asbu ilaihinna wa akul minal jahilin, ko zan abuka musu, zan yi abin da ba daidai ba saboda rayuwa ce, kuma a ƙarshe zan zo cikin aljahilin, ai masu irtikabin abin da yake ma'asi, alladhina yartakibuna alma'asi, cikin masu abuka wa sabanka kai Allah subhanahu wataala. To ai kuma yafi kowa sanin Allah subhanahu wataala. Lokacin da suka ne ta nemi ya suka nemi da wannan abun, sai ce ai Allah subhanahu wataala mai gafa ne, mai hasha lillah. Ko kuma ci karatu, in ma gafara ce da yafewa, min babi aula Allah ya yafe ma annabawansa duk da ba sa laifi. Amma kuma sai Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa duk da hakan suna taka tsantsar akan zinubai saboda munin abun gaban Allah subhanahu wataala. Annabi Shu'aibu tauye ma'auni ne ake yi a cikin al'umma, ba tauye ma'auni ne ake yi, tauye ma'auni ne ake yi. Amma wannan abun ya sanya ya tinzira sa wajen Tunanin wannan abu bai na iya jayo hushin Allah subhanahu wataala a duniya ba alkiyama ba. A duniya. A duniya fa ba alkiyama ba. Tunaninsa a nan duniya saban Allah yana daga cikin abin da ke sanya Allah ya mutun azaba. In har Allah zai mutun azaba ta dalilin sabansa a nan duniya, ya kai tsammanin an gaba gaban Allah irin alkiyama? To maliki cewa ila sai ka ce al'amru hakaza, kace tabbas al'amarin haka yake. Wallahu fawqa zalik, Allah ya fice inda duk kake tunani. Gafarar Allah da kyautar Allah da kuma yahuwar Allah subhanahu da rahamar Allah ta wuce duk iya tunaninka. Wa ajallu wa akramu wa awjadu wa arham, shi Allah shine al-ajallu mafi girma, wa akram mafi karanci, wa ajwadu mafi kyauta, wa arham kuma shi Allah shine mafi tausayawa. Walakin inma yad'u dhalika fi mahallihi al-la'iq bihi, sai dai wannan ba rahamar Allah da tausayawar Allah subhanahu wataala, Allah yana dora ta ne a inda ta dace, a inda ya dace. Jama'a mun fahimta? Yanzu dan Allah wani alhaji ne saboda kuɗin sa, saboda tarin kuɗin sa da manganunsa, sai ɗan dago su zo su yi aiki, sai ya zo zai biya ma'aikatan da suka yi masa dako. To har ku da kuke zanne kuna kallon su sai ya jirga muku yadda aka ba su a baku. Eh, amma kuma ai kuɗin nasa in ya masa ma in ya ba da ba zai girgiza ba ko? To waye yake yin haka? Ko ba cika. To walillahi al-mathlul a'la. Ubangiji shine mafi kyauta, mafi misali na girmamawa maɗaukaki. To Allah girman sa da ƙarancin sa da kyautarsa da tausayin sa ya wuce duk inda kake tsammani. Amma Allah yana daura tausayin da girmamawan ne da kuma ƙarancin a inda ya kamata. Fa innahu subhanahu mawsufun bil hikmati wal izza. Shi Allah shine hikima wal shine dora abu inda ya dace, shine hikima, dora abu a inda wallahi babu wanda ya kai Allah hikima a duniya. Ba wanda ya kai Allah hikima a duniya. Domin hikimar Allah ce fa Allah ya maka idanu guda biyu a gaba, da Allah ya ga dama sai Allah ya mutu idanu guda tsakar kai. Amma cikin hikima sai Allah ya maka ido biyu. Sannan kuma Allah subhanahu wataala yayi maka wani yayi maka gashin gira da kuma gashin idanu, aka yi maka haƙora. Da Allah ya ga dama sai ya barka haka nan da su ga saka sa labba suka like su. Haka ne hikima ta dora abu wani inda suka dace da al'amuran. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma wal izza, shi Allah shine mafi buwaya. Wal intiqam, kuma shi Allah shine wanda yake al intiqam, yake ramuwar ganya in kai masa ba daidai ba yake jira. Wa shiddatul batsh, da kuma matsinanciyar damqa, damkar Allah, in Allah ya damƙi mutun to baya iya kuncewa. Inna batsha rabbika la shadid, Allah ce tabbas damkar ubangijinka mai tsanani ce. Kuma wallahi ta bayyana kiri da musu duk inda zaka dibi duniya ko ka ɗauko irin su abun da ya gabata, irin su Fir'auna, ka dibi irin yadda Allah ya yi musu. Jama'a ku gani ba yadda Allah subhanahu wataala ya damƙi Fir'auna, duk iskancin Fir'auna da iya shegen sa da rashin kunyarsa sai da ya sanyi. Yace amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila, ya ce wa ana minal muslimin. Kuma Fir'auna fa ya ce shi wa ana minal muslim, wa ana minal muslimina. Kaga da mukaci ta sanya shi ya koma yana wannan maganar ko. To suna da yawa in ka ɗauka har ayyar nan ma ƙasashen mu nan ma cikin Niger akwai irin wanda Allah ya musu irin wa'annan ababen. Allah ya danke su kuma ta zamanto wa'azi da karantarwa, sai dai so da yawa mutane ba su dinga zuwa da irin wa'annan abun ba. To shi Allah shine yake da ma'abuci, ya sifantu da tanka mai tsanani. Wa uquba, da kuma wa uqubatu man yastahiqqu al-uquba, da kuma azabtar da wanda ya cancanci a azabtar da shi. Yazo Abu Jahal da Allah ya azabtar da shi, su Uqbatu bin Rabi'a da Allah ya azabtar da su tun nan duniya ba, su Abu Lahab tun nan duniya aka musu azabar kafin su je kiyamar, sun cancanci Ai musu wannan hukubar ne. Mutanen Annabi Nuh da Allah ya nutsar da su cikin ruwa sun cancanta abin da suka ya isa ya kai Allah ya musu wannan abun. Mutanen Annabi Lut da Allah ya juya duniya da su sun cancanta ne. Shi Allah shine ma'abuci uquba, kuma yana yin uquba ne da wanda ya dace. Shikenan kai baka yanzu in kaga police ya zo ya an kawo mutun sammaci daga kotu ko daga police ko daga gendarmerie, to akwai abun da ya aikata. Kana zaman ka baka yi koyi ba, ka san dai ba aka maka wata convocation. To haka shi ma Allah bai kawo mutum bai komi ba. In kaga Allah ya kawo mutum to yayi wani abu ne. Kamar da Allah ya kawo mutanen Niger gaba ɗaya saboda suna sabon Allah. Kuma malamai kullun tawazi suke a tuba, a bari, a ji tsoron Allah. Yanzu da mutane su ga irin yadda ake sabon Allah a ƙasar nan, to inda sahabbai ne malam Jabir, wallahi hijira za su. Wallahi alazim yadda ake sabo a garin nan, inda zamanin sahabbai ne, billahi alladhi ba su iya zama garin nan. Garin suke kai wata musiba za ta sauko ta gama da su. Kamar hatta kai yanzu ba a kuma a saba ma Allah subhanahu wataala. Mala wai matar aure ta fito ta yi zina, matar aure, matar aure, la hawla wala quwwata illa billah. Nan bagarin ne nake gaba nake ba nan bagarin, wai ba wani gari, nan garin ba. Da dibe da shaye-shaye ƙwaya ta zamanto akwai unguwan da wallahi in aka isha ba ka ebe su ba ga ba ne. Kuma ita gwamnati tana gani kawai, kuma al'ummar suna gani kawai, a ba lai ba komai ba ne wannan, ba komai ba ne. Yanzu in ka zo ka iske yaran da suke zaune a irin tribin da bakin tasha suna karuwanci, kai baka san lokacin da ka tsine ma gwamnatin nan ba, duk da bai kamata ka tsine mata, addu'a ya kamata kai, amma dai abin ya munana. Kuma fa ana kallon su, kuma wai a gwamnatance durwa, suna da durwa, suna da durwa, wai ka ji wai suna da durwa, suna da inci na su yi wannan abu. To me yasa Allah ba zai azabtar da mu ba? Yasa a kullun ni ya abin da nake fahimta, idan kaga Allah ya kama al'umma da wani yanayi, to wannan al'umma ita ce ta jama kanta. Kuma in kaga mutun na wahala a duniya, shi yaso. Ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Allah ya samu wani lafiya. To mallai yake cewa shi Allah yana yin uquba a inda ya kamata da wanda ya kamata. Falau kana mu'awwilu husni dhanni ala mujarrad sifatihi wa asma'ihi lishtiraki fi dhalika lashtaraka, afwan, lashtaraka fi dhalika albarr wal fajir wal mu'min wal kafir wa waliyuhu wa aduwwuhu. Walau kana mu'awwil husnul dhanni ala mujarrad sifatihi, da dai a ce kawai tawilin sunayen wa'annan sifofin Allah subhanahu wataala da sifofinsa kawai sun takaita ne akan suna da sifa kawai, ba sa zartarwa, to lashtaraka fi dhalika albarr wal fajir, da fajiri da mai imani sun da mutunan kirki wato sun hadu a huri ɗaya, da sai kowa ya more rahamar Allah, kuma kowa Allah ya mai azaba. Inda sunayen ba sai an tabo Allah ba ne suke tabbatuwa ita azabar ko rahamar. In aka yi abun rahamar sai Allah ya ji kari, in aka yi munana kuma sai Allah ya munana wa mutane. To da sai a ce kawai da masu imanin da mutanen banzan, to da duka kowa ya taru a cikin wannan. Kawai kana zan sai ga Allah na maka azaba, saboda shi Allah mai azaba ne. Kuma kana zaune kana iskanci sai Allah ya tausaya maka, saboda shi Allah mai tausayi ne. Kaga wannan kuma lalan tunani ne. Malai ce wal mu'min wal kafir, da kuma kafiri da imani shi da mai imani su abun nan. Wa waliyuhu, da shi Allah ya wa waliyin sa, majibincin sa, wanda ya jibinci lamarin sa kenan, da Allah ya masa azaba bai komi ba. Wa aduhu, da kuma makiyin sa. Fama yanfa'ul mujrima asma'uhu wa sifati, da haka fama yanfa'ul mujrima asma'uhu wa sifatuhu, da haka sunayen Allah subhanahu wataala ba sa amfanin watan mujrimi da kuma sifofin Allah. Wa qad ba'a bi sakhatihi, alhali kuma ya kulla kushin Allah subhanahu wataala, abin da zai bata wa Allah, wa ghadbihi, kuma ya aikata abin da zai sa Allah ya hushi da shi, wa ta'arrad li la'natihi, kuma ya fuskanci abin da zai sanya Allah ya tsine masa, Wa awda'a fi maharimihi, kuma ya afka cikin abin da Allah ya haramta, wanta haka hurmati, kuma ya taka alhurmar Allah subhanahu wataala. Inda abun haka ne, to da Allah subhanahu wataala da wannan baya amfani cewa mujrimi Allah zai masa uquba da sauransa. Bal husnul dhanni yanfa'u man taba, malace shi kyakkyawan zato fa yana amfani wanda ya tuba ma Allah subhanahu wataala ne, wa nadima, kuma yayin nadama, wa aqla'a, kuma ya ce ratu da duk abin da yake yi, wa badal hasanata bisayyi'a, kuma ya canza mummuna da kyakkyawan aiki, wastaqbala baqiyata umrihi bil khairi, kuma ya fuskanci cikin abin da ya masa saura na shekaru ta hanyar aikata aikin alkhairi wa ta'a, da yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a, kuma hassana dhanna, sannan ya kitta wa Allah zato. Fa hasa ay fa hadha husnu dhanni, ay hasnu dhanni, wal awwal ghurur. Malace fa hadha husnu dhanni, wannan shi ake kira kyakkyawan zato, wal awwal abana farin kuma gharurun, ruduwa ce. Wallahu almusta'an, Allah shine abun dogaro. Anan malam ya koro bayanai wanda ya kamata a ce mutum ya samu lokaci ya tsaya ya auna su amma mahanga ta hankali da tunani da Allah subhanahu wataala ya baka, cewa tabbas kyakkyawan zato yana amfani. Kamar wanda yake ma Allah kyakkyawan zato cewa in ya mutu zai samu shiga aljanna, ya hore da suhurul in da su salsabila, su wuldanun mukhalladuna, ko da su zabbin aljanna da kajin aljanna duk zai mora. To wannan wanda ke da wannan abin zai masa amfani shine wanda in yayi laifi ya tuba ma Allah subhanahu wataala, sannan kuma yayi nadamar akan abin da ya aikata na saban, sannan kuma ya tira su da duk laifin da yake wa Allah, sannan kuma ya sauya mummunan aikin da ya aikata ta hanyar yin kyakkyawan aiki, sannan kuma ya fuskanci Allah subhanahu wataala ta hanyar aikata aikin alkhairi da wa Allah da'a cikin abin da yayi saura na rayuwarsa. To wannan sai a ce yana kyautatawa Allah subhanahu wataala zato. Mun bayyana wannan shine muke zato da Allah subhanahu wataala. Ya tuba ma Allah, yayi nadama, amma mutun yana laifi kuma bai yi nadama ba, kuma yana ganin in ya mutu ai wannan ba wani abu ba ne, Allah gafararsa yawa gare ta. To da in haka ne ko, to ai kenan sai a ce masu imanin ma da suka bauta wa Allah su ma za a iya sa su ta kona su. Sannan wanda ya shekara 100 yana sabon Allah sai a ɗauko shi ma sa shi aljanna, saboda shi Allah mai tausayi ne. To malai ce wannan shi ake ce ma kyakkyawan zato, wanda da ya kasa akwai wanda fa yana laifi amma fa shi har yanzu bai gano fa laifi yake. Ko kun fahimta? Yanzu ba akwai wanda zai baka rance, ya baka rancen jika 100, amma in zaka maido jika 100 da jika 5 zaka maido shi gunsa kawai kasuwanci ne yake yi. Malam Jabir kawai ganin ke kasuwanci kawai, bai taba dokar wannan babban laifi ba. In za a shekara 100 kuna wa'azi ba zai gane ba, shi kawai kasuwanci yake. Akwai wanda kawai ya ɗauki sana'ar orchestra, ya zo ya kawo gangunma ya aje ya sa music, mata na jujjuyawa suna rawa, ana zuba kuɗi ya kwasa, shi gane yake kasuwanci yake, kawai gani yake shi sana'a ce yake, sana'a ce yake, kawai shi sana'a, kawai sana'a ce. Ko kun fahimci karatu? Akwai wanda kawai shi meshi yake sayarwa, meshi yake sayarwa, wani prodi yake sayarwa, kawai gani yake a'a ai kasuwanci ne yake, ai ba wani abu ba ne kawai, ai bai zo yayi roko ba, bai zo yayi, shi yana juyawa ne, dala ce ta jayo dala. Kaga wannan ya rudi kansa. To kuma akwai matsala a nan, ya kamata ya masa wankin ƙwaƙwalwa. Wallahi ya kamata ga likitan mahaukata, domin bai fahimci al'amarin ba. Har in zai tsammanin a wannan kasuwancin da yake yi na sabon Allah, wannan kasuwancin da yake na sabon Allah subhanahu wataala, zai iya samu ya shiga aljanna a hakan, to kawai ya rude kansa, wallahi ya rude kansa. Mun bace karatu. Yanzu misali, mutum ne aka dora shi mer. Cikin aikin da merkin ne suke yi akwai auna filaye a sayarwa bayan Allah, ko mai ƙaramin ƙari ya zo ya saya ya zuba kuɗin sa har ya biya. To kuma sai kai mai sai mer, sai mai sai mer ya zo ya mafkili takarda biyar, kuma duk a sai da bayan Allah.
Kuma kawai gane yake ai duka wannan an taso rikici, to kai bari a tace a yanka maka. Sai yana ganin ai wannan ba wani abu ba ne, kawai ai kawai harkar aiki take kamawa, kuma ana samun error. To zaka ga da ana samun error in aka tsunguma ga cikin jahannama. Allah ya sauke, Allah ya kare mu. Ire-iren waɗannan abubuwa suna faruwa. Mala ya ce wala yastatilu hadha al-fasl, wala tastatil hadha al-fasl. Mala ce kakka tsawaita a cikin wannan bayanin. Fa innal hajata ilayhi shadidun likulli ahad. Kowane mutum na da mabukaciyar buƙata, matsananciyar buƙata da wannan karatun. Fa farriq baina husni dhanni billahi wa baina al-ghirrati bihi. Haka kowa ya iya ƙoƙarin fayyace, ya bambanta tsakanin me ake ni da kyakkyawan zato wa Allah subhanahu wataala da kuma ruduwa ga Allah subhanahu, ruduwa mutun ya rude a rayuwa. Kun fahimta? Qala ta'ala, Allah yake cewa innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wajahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah. Tabbas wanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala, sannan kuma suka yi hijira, suka yi jihadi a cikin tafarkin Allah subhanahu wataala, to wa'annan fa suna zaton rahama daga wajen Allah subhanahu wataala. Ko bai ji karatun? Faja'ala haula'i ahlar raja'i. Haka ne? Haka shakalin zai zama to faja'ala haula'i ahlur raja'i. Sai zama to faja'ala, sai zama to ahla shine maf'ulun bihi, ahla sai zama to maf'ulun bihi. Sai Allah ya sanya wa'annan mutane ma'abuta kyakkyawan masu fata wa Allah subhanahu wataala, lal battalina wal fasiqin, ba masu al battalin, masu batala, masu zaman banza, wal fasiqin da kuma fasikai. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa thumma inna rabbaka lil ladina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim. Allah ce tabbas thumma inna rabbaka, ba shakka ubangijinka, lil ladina hajaru, wa wa'inda suka yi hijira, min ba'di ma futunu, bayan an fitine su a cikin addini, thumma jahadu, sannan suka yi jihadi, suka yi gwagwarmaya, wa sabaru, suka yi haƙuri, inna rabbaka, tabbas ubangijinka, min ba'diha, bayan wancan jarabawar da suka shiga kafin abu a zo musulunci, sun yi abin da ba daidai ba, Allah ce la ghafurur rahim, sun tuba sun bari, to Allah zai gafarta musu, kuma Allah mai jin kai ne gare su. Allah ya gafarta mana ya ji mu. Allah ce fa akhbara subhanahu annahu ba'da hadhihi al-ashya ghafurur rahim liman fa'alaha. Sai Allah ya ba da labari duk abin da mutum zai aikata na laifi, bayan ta kuma sai ya tuba, to Allah yana gafarta mu wanda ya aikata mummuna. Fal alimu yad'a ar-raja, haka mutum mai ilimi mai hankali shine wanda yake tsayawa tsakanin, yake fatan rahamar Allah subhanahu wataala, mawadi'aha, a gurin da ya kamata a nemi rahamar Allah. Dan yanzu baka zo kana sabon Allah kuma kana misali kaddara sai mutun ya tai ala sabil misal, mutun ya zo bar suna roƙon Allah ya kawo ruwan sama, ga sa akwai rashin hankali, akwai rashin hankali. To ana fata, ana ƙaunar rahamar Allah ne a inda ya kamata. Wal jahilu, ma ya ce wanda yake kuma jahili, al mughtar, wanda ya rudu, yad'uhu fi ghairi mawadi'ihi, shike sanya abun ba inda ya kamata a sanya sa ba. Da fatan Allah subhanahu wataala ya sanya albarka cikin abun da muka karanta, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Nan kadan Malam Umar insha Allah za mu zo da wani babi wanda kusan ina jin kowa ya dinga biyo da lotiskin sa, saboda hadisai ne masu bugan kanun mutane. Zamu shiga nan daga kadan in Allah ya yarda. Hadisai ne masu bugan kanun mutane domin bayanin kiyama ce, saboda kowa ya shiga cikin tetayin kansa, ya gyara alakarsa da Allah subhanahu wataala, yi ƙoƙari da wannan duniyar lami lafiya. Allah subhanahu wataala ya gafarta muna, ya samu wani lafiya. Abinda muka faɗa ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yafi muna. Muna ƙara tawassuli da sunayen Allah tsarkaka. Wannan ƙasar tamu, Allah ka san halin da muke ciki, Allah ka kawo mana agaji. Ya Allah, duk wanda ke nihin mu da sharri, Allah ka kare mu da bakicinsa, Allah ka mayar masa da kayansa. Allah, duk mai nihin mu da alkhairi, Allah ka sada mu da shi.
Ya Allah, ka tsare ƙasar mu da tsarewarka, ka kare jami'an tsaron mu, ka tsare mu na imanin mu, ka sanya mu wanye da wannan rayuwar duniyar lami lafiya. Ƴan kasuwa mu ka ƙara albarka a cikin kasuwancin su. Allah, ka ƙara mana tausayi da kuma imani a zukatanmu, ka ilmantar da mu karatu mai albarka mai amfani, ka tsare duk abin da ba albarka ba amfani a cikin sa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.